Tambayan da ya fi bani haushi a duniyar nan kamar idan mutane daga ganin ka kawai sai su ce, "A kai ya ne, kwana biyu, yaushe za ka yi aure?" Ban gane ba. Very annoying. Sunana Musa Akila, wanda aka fi sani da Morell.
Me ke faranta maka rai?
Abun da ya fi faranta mun rai gaskiya shine na gan 'yan uwana da abokai suna farin ciki idan na sake sabuwar waƙa.
Wanne abun bakin ciki ne ba za ka iya mantawa da shi ba?
Abun bakin ciki da ba zan taɓa mantawa ba shine rasuwar uwata. Gaskiya wannan ba zan taɓa mantawa ba.
Shekarun Morell nawa?
Ok, shekaru na 33.
Wace ce budurwarka ta farko?
A'a, ciyaman, budurwata ta farko kuma? Eh, tana lafiya ne. A bari a haka.
Ta ƙarshe fa?
Ta ƙarshe muna tare.
Me yasa kake rera waƙa wasu lokuta kamar da Shuwa Arab?
Abin da ya sa mutane sukan ce harshe na wani lokaci na sounding kamar 'yan Shuwa Arab, maybe dan ni dan Borno ne. Ni dan Borno ne kuma akwai yadda muke magana, so Hausa na bai zama kamar Hausan mutane Kano ko Sokoto ba. So Hausa na na 'yan Borno ne.
Wace tambaya mutane suka fi yi maka?
Ah, tambayar da mutane suka fi mun gaskiya tun aka shiga tun ƙarshen 2020 zuwa beginning na 2021, ba tambayan da nake gani kowane rana kamar yaushe zaka sake album na kamar sa, yaushe zaka sake album.
Wace kyauta aka taɓa yi ma da ba za ka taɓa mantawa da ita ba?
Kyautar da aka mun da ba zan taɓa mantawa ba shine da ina ƙaramin yaro, mama na ta siya mun wani ƙaramin gita haka. Wallahi ba na mantawa da wannan, dan shine ina ga ya zama sanadiyan da nake waƙa yanzu.
Ta yaya ka fara waƙa?
Na fara son music tun ina ƙaramin yaro, dan yayana a lokacin yana son play music sosai, kuma yana stopping tape yana rubuta wakokin da lyrics din daga wakokin da suke playing. So tun lokacin na fara son wakoki, na fara rawa a secondary school, daga can nima na zo na fara rubuta wakokina.
Wace waƙa ce waƙarka ta farko?
Ke waƙa ta ta farko dai na rubuta ne dan a lokacin kasan yadda iyayenmu suke, ba sa so na yi waƙa. So wakan da na fara recording da ta farko na yi ne don na nuna musu ina son su. So sunan waƙar "I Love You Daddy and Mommy".
Cikin waƙoƙinka wacce ka fi so?
A cikin wakoki na gaskiya waƙar da na fi so har yanzu ba ban ma sake ta ba tukuna. Waƙa ne wanda zan sake a cikin album na da za ta fito very soon.
Menene sunan album ɗin?
Sunan album da zan saka nan gaba shine Mansa. Mansa wato suna ne na Mansa Musa. Duk wanda ya san tarihin Mansa Musa, wato richest black man, richest man in history ever. So a cikin album ɗin da akwai wakoki da zan so mutane su kasa kunne su ji. Ina da wata waƙa mai suna Arziki. Ina ga one of my favorite songs kenan.
Wanne mawaƙi ne ya fi burge ka?
Mawakin da ya fi burge ni duk duniyan nan shine Jay-Z. Abin da ya sa na ce haka shine yanda ya biya rayuwarsa, ya sake albums nasa, kuma yanzu ya zama successful businessman. Gashi nan ana kan jin sunansa kuma yana kan taimakawa mutane. Shi yasa nake son Jay-Z.
Wace ƙungiyar ƙwallon ƙafa kake goyon baya?
Ƙungiyar ƙwallon kafa da nake supporting shine Chelsea. Maybe shi yasa ma na sa blue yau.
Wane ɗan wasan ƙwallon ƙafa ka fi so?
Dan ƙwallon kafa kuma wanda na fi so a duniya gaskiya kuma ba team nawa yake ba, Ronaldo.
Harsuna nawa kake ji?
Harsuna guda uku nake ji, da Hausa, da Turanci, da kuma Baburanci.
Shin kana da burin shiga siyasa a nan gaba?
Eto, burin yin takarar siyasa, eto ka san Akwai yadda mutane suka ɗauke ni a Borno, kullum sai na ga an ce a rana ɗaya sai ka zo ka zama mana kaza, ka zama mana kaza. To for now dai ban sani ba, ba plans for now, amma maybe in future sai mun gani.
Wane jarumi ne ya fi burge ka a Kannywood?
A Kannywood gaskiya akwai masu burge ni da dama, amma kaga akwai yayana babba Ali Nuhu, then kuma Hadiza Gabon. Duk dai suna burge ni, Kannywood na burge ni sosai.
Da wa za ka fi so ka fito a fim ɗin Kannywood?
Zan so in fito a fim da Hadiza Gabon.
Waɗanne hanyoyi kake ganin za a iya magance matsalar tsaro a Najeriya?
Game da maganar tsaro a Nigeria da especially Borno, tunda nan ne asalin matsalar take, gaskiya ina ga yadda za a kawo ga ƙarshen wannan matsalar da muke fuskanta shine a yi beefing up security, kuma awareness. Mutane matasa especially su buɗe bakinsu su yi magana, su nuna su yi sharing views nasu, su yi aiki tare da gwamnati. Ba kullum ba ne za a jira gwamnati kaɗai ta ɗau mataki.
Za ka iya wa BBC waƙa?
Eh mana, zan iya wa BBC waƙa kai tsaye. Reporter kurege ne yau ya musu wayo. BBC da ta cafko shi wai yau zai kashe macho. Edita ne ya cece shi, a ƙasa aka sinto shi. Ofisa da ya kawo su ya ce yau ko kuɗi ko araba redi, shi ya sa aka sa sakata. Eh mana, jaraba. Chairman.